Ƙarshen fushi shine da na sani.
Littafin Abokin Fira kashi na ɗaya, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 20, ƙarshen fushi, da na sani. A birnin Zazzau ne aka yi wani attajiri mai yawan fushi, sunansa Tunau. Sau da yawa matarsa takan yi masa nasiha akan cewa ya rage fushi, domin fushi yakan haifar da nadama. Wata rana ya dawo gida daga kasuwa, sai ya tarar yaronsa Awaisu ya dawo daga makaranta yana wasa har ya fasa gilashin taga ta babban zauren gida. Da tambaya aka ce masa Awaisu ne, sai ya riɗi wata sanda, ya bi shi da gudu ya fyaɗa masa ita. Awaisu a lokacin bai wuce shekara 7 ba, ya ruga da gudu yana kuka ya yi wurin mahaifiyarsa. Da ta lura lallai Awaisu ya samu rauni a hannunsa, sai ta yi masa tuwon ƙasa kamar yadda aka saba, amma kafin gobe hannunsa ya kumbura. Ba a sani ba, ashe sandar da mahaifinsa ya buge shi da ita tana ɗauke da wata ƙusa wadda ta yi tsatsa a jikinta, kuma bisa ƙaddara ya buge shi daidai wurin da wannan ƙusar take maƙale a jikin sandar, don haka sai dafi ya shiga cikin hannunsa. Ba a ɓata lokaci ba aka kai shi asibiti. Likita ya ce dole ne a yanke hannunsa, kuma idan ba a gaggauta ba dafin zai rarrafa zuwa cikin jikinsa. Ala tilas mahaifinsa ya sa hannu akan takarda yana kuka. Aka yi ma yaron allurar bacci, aka yanke masa hannu. A lokacin da ya farfaɗo, ya ga an cire masa hannu, sai ya fashe da kuka ya ce a kira masa babansa. A nan ne fa ya yi maganar da ta kiɗima mahaifin nasa. Ya ce, "Baba, wallahi ba zan sake ba, don Allah ka maida min da hannuna." Cikin firgici da takaici da yin da na sani, mahaifin nasa ya jefa kansa daga saman benen asibiti ya faɗo, kansa ya fashe. Kafin a ce kwabo, ya ce gagarinku. Ita kuma mahaifiyar yaron ganin halin da ta shiga sai ta kwale ihu, har yanzu tana asibitin mahaukata tana shan magani. Yaron kuma ya haɗi kaifi biyu, ga zafin ciwo ga raɗaɗin maraici. Darussa: fushi babban makamin shaiɗan ne, wanda ya bi son zuciya lallai ne zai gamu da dana sani. ‘Ya'yanmu jarinmu ne, kuma babbar ni'imar Allah ce a gare mu, mu kula da su. Ba a son saurin duka musamman ga yara, rarrashi da lurarwa su ne a ala.